Sai sura ta gaba, suratul Duha. Suratul Duha ita ce sura ta 93, tana kunshe da ayoyi 11, sura ce kuma da take mai kiya. Mai Allah ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Jundub ibn Sufyan ya ce ishtaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama falam yaqum laylatayn aw thalatha. Wata rana manzon Allah ya yi rashin lafiya, bai samu sukunin ya tashi yayi qiyamul layl ba har kwana biyu a jere ko kwana uku. Faja'at imra'atun, sai wata mace ta zo cikin matan Qurayshawa, faqalat, tace da shi: ya Muhammad, inni la arju an yakuna shaytanuka qad tarakaka. Kullum ta saba tana jin manzon Allah na kiyamul laili yana karanta alqur'ani, ta san wahayi aka masa kenan. To da ta ji kwana biyu bai tashi ba, wato sai ta ɗauka kenan ba a saukan masa da wahayi ba, don haka bai tashi yayi kiyamul laili ya karanta qur'ani ba. Ta zo take masa rashin kunya da rashin mutunci, ta ce: ya kai Muhammad, inni la arju an yakuna shaytanuka qad tarakaka. Ta ce ina fatan dai wannan shaytanin da yake zuwa ya barka ne kwana biyu ya maka yaji. Lam arahu qarrabaka mundu laylatayn aw thalatha, kwana biyu ban ga ya zo kusa da kai ba ko kwana uku yau. Tana faɗin wannan magana, fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan aya: wadduha, ina rantsuwa da hantsi, wannan sura kenan. Wallaili iza saja, ina rantsuwa da dare, iza saja, lokacin da ya lulluɓe da duhunsa, ya lulluɓe sassanin duniya. Ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai yi bankwana da kai ba, wa ma qala, kuma bai fushi da kai ba. Da an ce qala fi'li madi, yaqli fi'li mudari'i, alqila shine masdarin. Sukan ce alqila da yawa kafin kasra, ko a ce alqala da ya mata fataha. Amma idan an ce qila to alifin din za ta zanto makasura. Amma idan an ce qala bi fatahil qaf, alifin din sai ta zanto mamduda. Qala yaqli qilan, qala yaqli qala'an. Ina fata an fahimta. In an yi fataha ga ka to alifin din za ta zanto mamduda, in an yi kasara ga ka za ta zanto makasura kenan. Ina fata an fahimta. Alqila kuma shine kiyin abu. Wannan yake cewa inni li amalikum min alqalina, ni kan ina daga cikin masu kin mummunan aikin ku, wato Annabi Lutu kenan ke faɗa wa mutanansa. An gane ko? Ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai ban kwana da kai ba, wa ma qala, ko bai ki ka ba, ai ma abghadaka abadan. Ubangiji subhanahu wataala bai ki manzansa sallallahu alaihi wa sallama ba, shine wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka min al ula, walal akhiratu, lalle ita gidan lahira da sakamakon da Allah ya tanadi a ciki, khairul laka, shine fi maka alkhairi, min al ula, sama da gidan duniya da irin kayan alatun da ke ciki. Wala sawfa yu'tika rabbuka, da sannu Ubangijinka zai maka baiwa, fatarda, har sai ka yarda da irin wannan baiwar da zai maka. To wannan al'ata din da Allah zai masa a nan gidan duniya ne ko a lahira ne? Waɗansu malamai sun fassara shi da ata ad-dunyawi, wato kyauta ko baiwa da Allah zai wa manzon sallallahu alaihi wa sallam ta nasarori da za a ci a wajen yaƙi, a buɗe garuruka da ana cikin talauci, a zo a samu ganima, a samu wadata. Musamman lokacin da aka buɗe Khaibar, da dama daga cikin sahabbai, Abu Hurairah yake cewa waɗansu daga cikin sahabbai ba su fara ƙoshi ba sai bayan an buɗe Khaibar. Tun farkon musulunci a Makka shekara 13 duk ana zama ne na kadaran kada hanyo da akwai gobe babu. Ina fata an fahimta. Aka zo shekara 7 duk haka ake. Manzon Allah ma sai a yi wata 2 a gidansa ma ba a kunna wuta ba, sai dai a ci dabino da ruwa. To amma lokacin da aka buɗe Khaibar sai aka sami wadata, saboda wuri ne na ƙasar noma, sai aka amfana da wannan amfanin gona din. Ina fata an fahimta. To waɗansu suka fassara shi da baiwa da za a yi masa ta duniya, sawa'un a bashi kai tsaye a lokacinsa ko baiwa da za a yi wa sahabbansa. Domin da kansa manzon Allah lokacin da yake da rai yake faɗa wa sahabbansa cewa na yi muku, Allah ya yi mun alƙawalin taskar Kisra da taskar Kaisar sai ta dawo hannun mu musulmi. Taskar sarkin Romawa da sarkin Farisawa mutanen Fasha gaba ɗaya sai ta dawo ƙarƙashin addinin musulunci. Haka ko abin ya tabbata lokacin Umar dan Khattab. To kaga shine wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Waɗansu kuma suka fassara shi da cewa a kyauta ta lahira da Ubangiji subhanahu wata'ala zai masa, irin gidan karama da za a keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi shine wasila.
Da kuma tafkin alkausara wanda shi kadai aka baiwa shi da al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Shine wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Wato kenan kaga a nan gurin bai kamata mutum ya damu da duniya ba ko ya bakin cikin dan ta kubuce masa. A'a, bakin cikin ka idan wani aikin alkhairi na lahira ya kubuce maka. Manzo Allah ce ma ana wad dunya, inna ma ana wad dunya karakibin istadalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Yace tsakanina da duniya, matsayina ni da duniya kamar matafiyi ne ya zauna gindin wata itaciya ya ajiye kayansa don ya dan huta, bayan an jima ya kwashe kayansa ya barta. Yace to kamar haka ake son mutum ya ɗauki duniya. Akan hanya kake ta tafiya lahira, duniya ta tsaya kamar matafiyi ne ya tsaya gindin itaciya zai dan huta. Kaga bai zo wurin zama ba kenan. Sai Allah ce
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Ubangiji ta'ala yake cewa alam yajidka yatiman, shin Allah bai same ka ba kana maraya, fa'awa sai ya taro ka, ma'ana ya baka kariya shi da kansa subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah an haife shi maraya domin bai yi tozali da mahaifinsa ba. Wa wajadaka dallan fahada, kuma Ubangiji ya same ka dallan baka da shiriya, fahada sai shiryar da kai din. Abinda ake nufi da rashin shiriya, rashin wani littafi saukakke a kanka. Fahada sai ya shiryar da kai, ma'ana sai ya saukar maka da littafi na musamman. Lafazin ad-dalal kamar yadda in ba manta ba cikin suratu Yusuf mun yi bayani a kansa, yana ɗaukar ma'anar bata, shine mutum ya kaucewa tafarkin gaskiya. An gane ko? Sannan lafazin ad-dalal yana ɗaukar ma'anan adamul ma'arifati bi shay, rashin sani. An gane ko? Sannan lafazin ad-dalal yana nufin wato ainihin boyuwar abu cikin wani abu, kamar ka zuba mai a cikin dambu ko cikin wake da shinkafa, bayan ka zuba zaka gan shi ya ɓoye a ciki. Ina fata an fahimta. To duk wannan ana kiransa ad-dalal a cikin harshen Larabci, adamul ma'arifa, rashin sani. Kamar yadda ƴan uwan annabi su suke cewa inna abana lafi dalalin mubin. Ai a nan ba suna nufin babansu annabi Yaqub ya zama batacce halakakke wanda baya kan tafarki na musulunci ba. Dan in sun yi da'awar haka za su zama musulmi su din? Ba za su zama musulmi ba. Amma abin da suke nufi da dalal shine adamul ma'arifa, wato rashin sani. Su a fahimtar su yaya za a yi ya fifita Annabi Yusuf da kaninsa wanda su ne kanana a kanmu mu zarata mutum 10, wa nahnu usba, majiya ƙarfi mutum 10, sai a fifita yara 'yan ƙanana guda biyu a kanmu. Ai rashin sanin amfaninmu ne ya kawo haka. Inda ya san amfanin ƙarfi majiya ƙarfi, yaya zai fifita yara 'yan ƙanana a kanmu? Ina fata an fahimta. Haka suke nufi, amma ba suna tuhumar cewa baya kan tafarkin shirya ba ne ba. La Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dalalin mubin. Haka lokacin da ya ce inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun, sai suka ce me? Qalu tallahi innaka lafi dalalikal qadim. Kana nan da cikin rashin sanin nan naka irin na da. Ma'ana wancan wanda suka faɗa a farkon sura. Kaga nan ba sa tuhumar cewa baya kan tafarkin musulunci, dan idan haka suke nufi da su ba za su zama musulmi ba. Ina fata an fahimta. Adamul ma'arifa shine ad-dalal. To kuma shi ake nufi a nan gurin adamul ma'arifa, rashin sani. Kafin a saukar da alqur'ani akan manzon Allah bai san alqur'ani ba. Kafin a wajabta masa sallah a daren Isra'i bai san sallah ba. Kafin a wajabta masa zakka a Madina bai san zakka ba. Kafin a yi masa wahayi baya sanin abu sai bayan an masa wahayi ya sani. Haka Allah ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la taqutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Ina fata an fahimta. Haka ya ce wa ma kunta sawiyan fi ahli Madina tatlu alaihim ayatina walakinna kunna mursalin. Haka kuma ya ce wa ma kunta bi janibi turi izna daina. Kaga duk nan gurin yana kore masa rashin sani. Baka nan lokacin da muka yi munajati da Annabi Musa alaihi salam, baka nan A birnin Madina lokacin da dan uwansa Annabi Shu'aibu ya je musu wa'azi suka kije aka halakar da su. Baka nan lokacin da kaza da kaza da kaza ya faru. Duk wannan yana nuna manzon Allah bai sani ba kafin a sanar da shi. Ina fata an fahimta. Shi yasa da aka kawo kissar na Maryamu, sai Ubangiji ta'ala ce da shi zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaika wa ma kunta ladaihim, baka wurin izilquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim iz yaktasimuna. Kaga ya ce anba'il ghaibi nuhihi ilaika, labarin gaibu ne muke maka wahayi, kafin ai maka wahayi baka sani ba. To shine nan gurin wa wajaraka dallan fahada, ya same ka baka da sani sai me sai sanar da kai, baka da ilimi sai ilmantar da kai. Ina fatan kun fahimta. Ba wai a'a, wato akwai kalma da marigayi a shaka Abubakar Mahmudu Allah ji kansa da gafara yayi amfani da ita wajen harshen Hausa wajen fassara wadda ta jawo aka yi ta zagin sa a ƙasar nan. Dan da ya zo fassara ce wajaraka dallan fahada, ya same ka baka da ilimi, jahili, sai ya sanar da kai. A ce kaga ya ce manzon Allah jahili ne. Sai aka ɗauki wannan kalmar aka ribace ta, ai ya ce manzon Allah inna lillahi wa inna, ai ya ce manzon Allah jahili ne. To shi ne ya faɗa manzon Allah haka ko Allah ne ya faɗa masa haka? Ni da kai da mu da su ba mu isa mu ce manzon Allah jahili, amma Ubangiji ya isa ko bai isa ba? Sai ya maimaita abin da Allah ya faɗa cikin Alkur'ani, sai ya zama aibu da za a aibata shi. Ina ba ta an fahimta. Makula da abin da ya kamata a ce in mutane suna son gyara sai su ce kalmar jahili ta yi nauyi a baka, ya same shi ba yadda sani ya sanar da shi. To amma me bambanci? Ma'anar da ya ce sai dai kam a cikin Hausar ya same shi jahili ya ilmantar da shi, ya same shi ba yadda sani ya sanar da shi. Ta fi sauƙi ko? To in ma akwai wani abu da za su ce da haka za su ce, amma sai kasance an ɗauki fikira ɗin gaba ɗaya min asasiha, dan su a ka'idar waɗanda suke da guluwi cikin tasawufanci suna ganin manzon Allah ya san komai, suna ganin manzon Allah ya san har gaibu, wanda kuma wannan ba gaskiya ba ne ba. Manzon Allah bai ba duka komai ya sani ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Manzon Allah bai san gaibu ba, gaibu Allah ne yake banta da shi. Ina fata an fahimta. To amma idan abokin adawarka na san dama ya cutar da kai, sai ya ribaci wata kalma wadda ta iya ɗaukar ma'ana kaza, ta iya ɗaukar ma'ana kaza, sai ya karkatar da ita zuwa ga mummunan ma'ana dan ya kore mutane gabarinka. Hakan da suka yi dan su kore mutane daga ƙarƙashin sa, kaga dai ba su ci nasara ba. Ƙarshe dai jama'ar ƙasar nan sun fahimci marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sama da su yadda aka fahimce su. Kuma kwanaki nake faɗa wani malami a Kaduna, nake cewa abin da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ya bashi, inda wani malamin ɗariƙa ne ya samu wannan, da yanzu an fara ziyartar kabarinsa. Domin karama guda biyu ta bayyana manya-manya a ciki. An fahimta ko? Karama ta farko shine marigayi a Sheikh Muhammadu Abubakar Gumi ya rasu, Allah ji kansa da gafara, da yana da rai ana rigima da shi karan kansa, yanzu bayan ya mutu kuma ana rigima da kaset ɗinsa. Kaset ɗinsa za a sa hasken musulunci a cikin rediyo Kaduna, sai ka ji wani malami washe gari yayi zage-zage. Ba malam ɗin ba ne, kaset ɗinsa ne. Da Allah wannan ba karama bace ba? Ka mutu ana rigima da kaset ɗinka, ana ta zaginsa, ana ƙara masa lada, shi kuma bai zagi kowa ba, yana kwanci cikin kabarinsa. Wannan ba karama bace ba? Sannan tsammanin su bayan malam ya riga ya bar duniya kuma su ne za a ɗauke su a matsayin su ne malamai, kar a yi fatawa a wurin kowa sai su, kar a ji kowa sai su, kar a yi komai sai kuma almajiran almajiran malam suka fito kuma suka fi su haske, suka yi zamani da malam a wulakance a kaskance, malam ya fi su kima da daraja. Suna ci gaba da zamani da almajiran malam a wulakance a kaskance, almajiran malam sun fi su kima, sun fi su daraja, an fi yadda da magana su sama da su. To me fa wannan? Sun manta sirrin. Sirrin shine riƙe sunnar Manzon Allah, shine hasken, shine darajar, shine kimar. Su sun je sun ɗauki bid'a, kaga an yi musu kamunga a kasuwa, ma'ana an daki hancin su kenan a kasuwa. Su ko almajiran malam sai suka roƙo sunna din. Manzon Allah kuma addu'a yi, nazzara Allahu ra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'a fa rubba muballa aw'a min haskaka. Allah ya inganta, Allah ya yi kwalliya ga dukkan mutumin da ya ji magana ta, ya haddace ta, ya isarwa wani shi ma yayi. Manzon Allah ya yi wannan addu'ar fa, za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Wallahi kana son haske sai dai sunnar manzon Allah.
Wajadaka dallan fahada, Ubangiji ya same ka baka da ilimi sai ya ilmantar da kai. Wa wajadaka a'ilan fa'agna, Ubangiji ya same ka a'ilan baka da wadata, kana talaka, fa'aghna, sai Allah ya wadatar da kai. Wace irin wadatarwa Allah yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Waɗansu malamai suka ce Allah ya yi masa wadatar zuci ne, gashi babu ɗin amma ya fi mai akwai kwanciyar hankali da zama na walwala, sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu kuma suka ce a'a, Allah ya yi masa wadata irin tasa shi manzon Allah, dan shi manzon Allah bai riki dukiya da yawa ba. Cewa yi Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin kafafan, cewa ya Allah mayar da arzikin iyalan gidan annabi Muhammad ya zanto kafaf. Idan an ce kafaf shine ya isa a ci a ƙoshi ko ba mai ko ba nama. Ina fata an fahimta. Ba a yi kwalliya ba amma ba a kwana da yunwa ba. Shine kafaf, abin da manzon Allah ya roƙa kenan, shine wadatarsa. Yace baya son sama da haka. Sallallahu in yana son sama da haka Allah sai ba shi, amma sai ne muka kafaf. To a cikin kafaf kuma kaga babu wahala da yawa, dan tambayoyi ba za su yawa ba. An gane ko? To shine wajarka ailan fa agana. Fa ammal yatima fala taqhar, amma maraya fala taqhar, kada ka rinjaye shi akan haƙƙinsa, kace zaka ƙwace masa gida ko gona ko floti. Jiya jiyan nan wata baiwar Allah ta rubuto takarda cewa mijinta ya rasu, sai ya barta da 'ya'ya, sai kanan mijin, wato kanan mahaifin yaran kenan, sai ya karɓe dukiyar 'ya'yan gaba ɗaya ya haɗa cikin jarinsa, ya barta ita da 'ya'yan cikin wahala. Menene hukuncin haka cikin addinin musulunci? Sai mu ce yanzu ga ranar da za mu ansa miki ta zo. Allah ya ce fa ammal yatima fala taqhar, amma maraya kada ka rinjaye shi akan haƙƙinsa. Idan ka karɓi dukiyar maraya ba shi halatta ka kashe ko kwabo a ciki, sai fa abin da yake wahalar ka ne. Alal misali, ka karɓi dukiyar maraya tana hannunka 100,000, 200,000, miliyan 1, sama da haka, ƙasa da haka, sai kake gudanar da kasuwanci don saboda a samu riba a ciki, a ciyar da su abinci, a yi musu sutura, a tabbatar da wurin kwanansu, a tabbatar da kiwon lafiyansu, a tabbatar da kuɗin makarantarsu, a sa su makaranta ingantacciya, su sami ilimin addini, su sami ilimin boko. Duk wannan a ciki za a rinƙa musu wannan hidimar. Kana kasuwanci kuɗin na karuwa. To yayin da kake kasuwanci kuɗin na karuwa, kai ɗin nan ɗaya daga cikin biyu ne. Imma ya zanto kai kanka kana da jarinka mai ƙarfi, sai ka sa nasu a ciki, to ba shi halatta, bai dace ba ka ce za ka ɗauki ladan aikinka, ko ladan aiki ba za ka ɗauka ba. Ko ya zanto kai talaka ne, ba ka da komai, amma ka iya kasuwan ne, ba jari, sai kake gudanar da na maraya, to ya halatta ka ɗauki ladan daidai wahalarka. Muƙaddara in kai da ka kirawo wani ka ba shi wannan kuɗin, ya yi kasuwanci aka samu kaza, nawa za ka ba shi a tsakaninka da Allah in dukiyarka ce? To wannan abin da kake jin in dukiyarka ce shi za ka bayar wani lada, to shine za ka ɗauka a cikin dukiyar maraya. Yan a cikin ranka wani ya yi aiki iri kaza 200 zan bashi, amma kai yanzu da kai wa maraya wannan sai ka ɗauki 300, 100 haramun ce. Ina fata an fahimta. Sai ka ɗauki daidai wahalarka. Amma in kai mawadaci ne, dama kana da kuɗi, yanzu ka haɗa da naka da nashi, kai kana da miliyan 2, miliyan 3, ga miliyan 1 ta marayu an bar maka, kai kana da 500,000, ga 500,000 ta marayu an bar maka. Ana gudanar da kasuwanci ne a rubuce da lissafi. Kana ciyar da su abinci cikin kuɗin su, duk abin da kai cefa ne kana rubuta, abin da kai kaza kana rubuta, abin da ka musu kuɗin makaranta kana rubutawa. Sannan kuma ribar ta shigo ana rubuta. Da an zo ƙarshen shekara ka zo lissafi, ga jarinka 500, ga jarin su 500, sai a buga a ga kuɗi nawa kenan. An samu ribar naira 500,000 kuma. To shikenan, 250,000 naka, 250,000 nasu marayu. Sai a duba a ga nawa ka kashe musu, nawa ne kuma ya karu akan jarinsu. Da jarinsu 500,000, yanzu ya zama 600,000 ko 650,000. A ci gaba da lissafi, haka za ka yi har ya zuwa lokacin da za su girma. Idan sun girma sun balaga ma, sai in ka hango natsuwa tattare da su, sai ka kirawo shaidu, malam wane da malam wane da wane da wane, ku zo, dukiyar marayun nan lokacin da na karɓa kaza ce, ga ta a rubuce, rana kaza ga watan kaza ta shigo hannuna. Duk shekara ga abin da nake gudanarwa a kasuwanci, shekara ta kaza ga abin da aka samu, shekara ta kaza ga abin da aka samu, ga expenditure, ga kaza kaza, ga balance na dukiya, an kashe kaza, ga yanzu abu ya saura. Yanzu sun yi wayo, sun kammala makaranta, sun zama mutanen kansu, zan danka musu wannan amana a hannunsu. Jama'a ku zama shaida, ya ɗauka ya danka musu. Wannan shine wajibi.
Ga mutum yayi haka ayoyi suka bayyana cikin suratul nisa. Da aka ce in kai mawadaci ne kar ka ɗauka, Allah ne faɗa. Faman kana ghaniyan falyasta'fif, in mawadaci ne ka kame, kar ka ci kokobo. Da aka ce in kai talaka ne ya halatta ka ɗauka daidai ruwa daidai tsaki. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, ya ci ta hanyar da ta dace. Al ma'ruf wato abin da idan an ɗauki lebura yayi aiki a rumfa, nawa ya kamata a biya shi a kowane mako ko a kowane yini ko kuma a kowane wata. Abin nan da al'adan gari ta gudana shi ake ba yara in sun tsara kanti, shi ne kai zaka baiwa kanka daga cikin dukiyar maraya da kake masa hidima in kai ba mawadaci ba ne ba. Shine falyakul bil ma'ruf. Kuma da aka ce ba za ka bashi ba sai lokacin da ya girma yayi wayo. Wabtal yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Ku miƙa musu dukiyarsu idan an samu balagun nikaha, sun zama baligai kenan. Anastum minhum rushdan, an samu shiriya da kimtsuwa ta tare da su, sai ku miƙa musu hannu. An gane ko? Yayin da za ku bayar, dan me aka ce ku ba da shaidu? Fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim. Ku kafa shaida. Duk da haka dan kar ku je ku kafa ku hada baki da shaida ku yi magudi, sai Allah ce wa kafa billahi hasiba. Allah ya isa mai lissafi. A gobe akwai ranar da sunanta suna ranar sakamako, yawmal hisabi, rana ta ƙididdiga da bin diddigi tana nan. Kuma dan ka ƙara tsorata sai Ubangiji ta'ala ce wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Dukkan waɗanda suke jin tsoron kar su mutu su bar 'yan yara ƙanana 'yan tara gutsa, yaran su wulaƙanta su tozalta. In kana son kar yaranka su tozalta, to ka ji tsoron Allah game da 'ya'yan waɗansu da ke hannunka. Ka faɗi magana ta gaske game da waɗansu. Taƙawa da alƙaulus sadid shine abin da zai zame wa 'ya'yanka wata inshora ta musamman da za ta ba su kariya, ba inshora ta saya a kamfanin inshora ba. Falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Idan duk baka ji wannan ba, sai Allah ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Duk wanda suke cin dukiyar maraya dan zalunci, ko dai su yi leburanci ga dukiyar maraya su ɗauki sama da abin da ya kamata, abin da yake shine haƙƙin su, ko su ƙwace dukiyar ma gaba ɗaya su cinye kawai dan ƴaƴan wansu ne, ko su ƙwace fili, ko su ƙwace fuloti, ko su ɓoye waɗansu gidajen su handame waɗansu. Maraya yaro ƙarami, babansa ya bar gidaje 10, kai kuma kai kaɗai ka san guda 10 nan, sai ka bayyana biyu ka ce biyu ne kaɗai, takwas kai kuma ka danne. Ko ya bar biyar ka bayar da ɗaya, huɗu ka danne. Dukkan waɗanda suke wannan, Allah ce inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, wuta suke ci a cikin su, wuta suke ɗauka suke haɗiɗiya a cikin su, wa sayaslawna sa'ira, kuma da sannu sai sun shiga wutar jahannama. Da haka baiwar Allah, wannan shine ayoyi da Allah ya magana akai. Ki samu wannan kasa ɗin ki kai masa in ma shi bai ji ba. Ki nemi aje wajen wani malami, kuma ke ki nemi ƴan uwanki. Wato mutanen mu suna kuskure. Kanwar ka za a zalunce ta sai ka ƙyale, ka tsaya ka kare ta, ka tsaya ka kare ta. Kuma waye ya ce ma wai kanin uba shi ke da cancantar ya riƙe ƴaƴan wansa? Waye ya faɗa a cikin musulunci? A kawo mana hujja, waye ya faɗa? Uwa ta fi cancanta ta riƙe ɗanta. Ka sani ko uban na da rai sai aka rabu, uwa ce ta fi cancanta ta riƙe ɗanta sama da uban kansa, ba kai ba ƙani safaya taya kawai. Uwa ta fi ka wannan matsayin. An rabu da mace da mijinta, za ta riƙe ɗa, manzan Allah da uba ya zo zai ƙwace ɗa. Ta tafi wajen manzan Allah ta ce wannan ɗan ciki na ita ce jakar ɗaukarsa lokacin yana ciki, cinya ta ita ce dandamalin zamansa, nono na shine abincinsa, har ya zo ya sha gashi ya zo duniya yanzu, wai kuma yanzu mun rabu da mahaifinsa zai ƙwace shi, in bashi. Manzo Allah ce anti ahaqqu bihi ma lam tankihi, kai kika fi cancantar ki riƙe kayan ki matuƙar biki aure ba, ke za ki riƙe ɗanki, uba bai sai ƙwace ba cikin musulunci. Haƙƙi ne wannan cikin haƙƙoƙin mata, ku ba su yayanku su riƙe, kuma kai za ka kawo cefa ne a riƙe maka ɗan, kai za ka biya haya inda ɗan zai zauna, duk da bakwa tare da kuɗin makaranta da komai. Wallahi mutane su ji tsoron Allah su daina zalunci. To.
To ballantana yanzu kuma babu uban, waye fi cancanta? In kaga an ƙwace daga wajen uwa, sai ana jin tsoron ba musulma ba ce, kar ta kiristantar da shi ko ta yahudantar da shi, ko ana ganin fasika ce, tana fasikanci, za ta sa yarinya ta kori fasikanci, ko ana ganin mashayi yar giya ce, yar marisa ce, bata zanto rashida ba, bata zanto kintsatsiya ba, to wannan sai a ƙwace liwujudi mani'in fakat. Amma idan ba wannan mani din, ita za ta riƙe ɗanta. To kin ga sai ki je ki samu wanki ki masa sharhi, babanki ki masa sharhi, yan uwanki su tsaya miki a kwato haƙƙin ƴaƴanki a baki a hannunki. Wannan shine gaskiya. Amma wani kanin uba wallahi ba da wani yanci ya riƙe dukiyar wai ƴaƴan wansa, ba ya da wannan a cikin addinin musulunci. Sai dai an ba a rasa kowa aka ba shi wakilci, ko ita uwar ta ce ta amince, to sai a yi wakilcin bisa ga wannan tsarin da muka ambata baya, bisa ka'idar zaman kenan. Fa ammal yatima fala taqhar, wa amma sa'ila fala tanhar. Wa amma sa'ila, amma wanda yake mai roko, fala tanhar, kada ka hantare shi, kar ka masa tsawa ka ce tafi ka bani wuri. Ibn Kasir ya ce ta iya fassara ta da wa amma sa'ila, mai roko, mai tambaya game da addinin musulunci. Ya zo tambaye ka meye hukuncin kaza, meye hukuncin kaza, al-mustarshid, fala tanhar, kar kai masa tsawa. Ko kuma a fassara ta as-sa'ila, wanda wata larura ta sa dole sai ya tambayi mutane su agaza masa, taimaka masa, to shi ma fala tanhar, kar kai masa tsawa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, amma ni'imar Ubangijinka ka yi bayanin ta in Allah ya maka ni'ima, kar ka ɓoye. Allah ya maka ni'imar ilimi, sai ka bayyana kanka dan jama'a su karu da iliminka. Allah ya maka ni'imar kuɗi, to sai a ga alamar tattare da kai wajen abincinka, wajen shanka, wajen suturarka, wajen meye naka, ba tare da almubazzaranci ba. Manzo Allah ce Ubangiji na sha'awar, yana son idan ya yi wa bawansa ni'ima ya ga alamun ni'ima ɗin tattare da bawa. An gane ko? To ina ga sai mu dakata a nan gurin saboda lokaci ya ja. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Gobe idan Allah ya kai mu jama'a, muke son za mu sauke insha Allah ta'ala. Gobe za mu sauke in Allah da. Za a fara da wurin Allah da har a sauke. Za mu fara da wuri har mu sauke gobe in Allah ya kai mu.